Barkanku da zuwa shafin ta Alkurbani TV. Ku danna subscribe domin ci gaba da samun shirye-shiryen mu a koda yaushe.
Cewa wallahi mutumin kirki ne. Zuwa na ƙarshen nan da ne Gombe, lokacin da na zazzagaya ɗin nan, ban san ko nawa ya zo, so nawa ya zo guri na ba. Yana daga cikin ɗaiɗaikun mutane da muke tattauna matsalar ƙungiya da shi idan ta taso, ya za a yi kaza, ya za a yi kaza. Wani abin shi da kansa in ya ga cewa mun yi ba daidai ba a babin amana, yan uwantaka ta addini, yakan kira ya ainihin wato faɗakar. Ashe zuwan nan da na yi Gombe da kuma haɗuwar da muka yi da shi, ashe shi ne na ƙarshen da ba za mu sake haɗuwa da shi ba. A in yan uwa ba su manta ba, a 'yan kwanakin nan, kwanakin baya da maganin ƙwacen wayan nan ya yi yawa, na yi wasu maganganu wanda har wasu suke ganin kamar na yi zafi akan abin da ya shafi wannan wato lamari ɗin, na abin da ya shafi lamarin ƙwacen waya da ake yi, wanda garin ƙwacen wayar wani lokaci takan kai ga mutum yakan rasa ransa, su masu ƙwacen su waya ɗin. So a yanzu dai bayanan da ke ƙasa a yanzu, abin da ake nuna mana cewa shi Malam Albani na Kure, wato barayi ne irin wanda suke karɓan waya suka haura gidan shi, garin sai sun karɓi wayarsa kuma suka yi sababin rasa ransa. Ina rantse muku da Allah, ai ɗazu mun sa an sa ɗaya daga cikin karatuttukansa. Malam Albani yana daga cikin mutanen da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya musu baiwa ta karatu, mahaddacin Alƙur'ani ne na yankan shakka. Kuma da yawa inda Malam Albanin Kure yana karatu, in aka ja labule ya zamanto baka ganin mai karatun, jiyo murya kawai kake yi, wallahi za ka ɗauka Malam Kabiru Gombe ne yake karatu. So yana daga cikin mutanen da Allah ya yi musu baiwa a ta yadda da a ce Malam Kabiru Gombe benan, duk matsayin da ya hau ta fuskar karatu da sautinsa da muryarsa, kana iya ɗauka cewa Malam Kabiru Gombe ne yake karatu. Kuma Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba shi fahimtar karatu da iya fassara gurin karatu mai kyau, wanda insha Allah wannan shafin namu zai ba da gudunmawa wajen wato yada abin da Malam Albanin Kure ibari. Saboda haka ina daga cikin sanin da ne masa da alaƙar da muka yi da shi da kirkinsa da na sani da damuwarsa da addini da sunna, yana ɗaya daga cikin abin da wayuwar gari na yau ɗin nan wannan lamari na shi ya taɓa ni ƙwarar gasken gaske. Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa mana cewa wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi, kakku faɗa ga waɗanda aka kashe saboda ɗaga addinin Allah, amwatun, matattu ne, sai ce bal ahya'un, suna da rai, amma walakin la tash'urun, sai dai ba ku san wace irin rayuwa suke yi ma. Sannan ya ce wala nabluwannakum, wallahi sai na jarraba ku, bi shay'in, da wani abu, min al-khawfi, na tsoro, wal ju'i, akwai yunwa, wa naqsin min al-amwali, akwai tauyewar dukiya, wal anfusi, akwai hasarar rayuka, was samarati, akwai abinci, 'ya'yan itace, wa bashir sabirin. Allah ya ce wa masu haƙuri bishara, alladhina idza asabatuhum musibatun, sune wa'inda idan musiba ta same su, qalu, sukan ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi yasa muna ƙara maimaitawa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. So wannan kenan. Kafin Malam Albanin Kure, in yan uwa za su iya manta, akwai ɗan uwa Malam Umar Kumu wanda yake gabatar da karatuttuka a Afirka TV. Shi ma mutumin Gombe ne. Shi ma Malam Umar Kumu akan hanya da daddare aka kashe shi, mutumin Gombe ne. Mutane sun fara mantawa. Sannan kwanan nan ga rasuwar ɗan uwa Malam Gwani Aisami. Gwani Aisami, daga lokacin da aka ce an kashe shi har yanzu da nake magana, ba wanda zai ce maka ga wata kotu mutanen da suka kashe Gwani Aisami ana shari'a da su akan kes ɗinsa, ko an kai ƙarshen shari'ar, ga hukuncin da aka yi musu sakamakon kisan Gwani Aisami. Dama maganan Malam Jafar da maganan Albani, wannan ta riga ta zama matsala ce da sai da in an haɗu gaban Allah a jira.
A ga Allah subhanahu wa ta'ala mai zai. Na faɗa na ce nan kusa-kusa akwai Malam Umar Kuma kafin shi, shi ma akan hanya da daddare aka kashe shi da sunan barayi ne. Sannan akwai shi yanzu an je an haura gidansa da sunan 'yan daba ne, 'yan kalare suka je. Ka ku duba ku gani fa, malamin addini wanda wani na da ƙarfin halin da zai iya ɗaukan wuƙa buga mai da sunan ya zo zai karɓi wani abu a gurinsa. Wallahi Malam Albani, Albanin Kure, ba kuɗi yake da shi ba. Rayuwa ce irin tamu ta ɗaliban karatu da za a ga kana rayuwa cikin rufin asiri a ɗauka cewa ko kuɗi kake da shi. Tunda abokin kuka ne, idan abu ya taru za ka faɗa mai mutuwa. So yana daga cikin mutanen da mukan tattauna matsaloli na cikin gida da shi wanda ba da kowa kake ainihin wato tattaunawa ba. Amma aka iya haurawa aka je gidan shi je da daddare aka kashe shi a garin ainihin wato Gombe. Sannan kuma an ce an tafi da wayarsa. So a irin wannan ne kullum muke faɗa wa hukumomi, lokacin da duk ya zamanto abin da ya kamata hukuma ta yi ba ta yi, na rantse da Allah ba doka a hannu ba, in ana ɗaukar doka a ka sai mutane sun ɗauka. Wannan shine abin da ke faruwa. Don haka a Allah malam na faɗa cewa mutane sun manta Malam Umar Kumo, Kuma tana cikin jihar Gombe ne. Shi ma haka da daddare aka kashe shi akan hanya, kuma ta hanyar harbi da sunan barayi ne suka kashe shi. Har yau tun da aka ce an kashe Malam Umar Kumo, ba wanda zai ce maka ga makomar kes ɗin, ga wanda suka kashe shi, ga sakamakon da aka fitar, babu. To yanzu wayannan tunda ana tunanin 'yan daba ne, tunda su ake ce musu 'yan kalara a jihar Gombe, kuma bayan sun yi kisa sun ɗauki wayar shi sun tafi da ita. Kowa ya san in dai an ɗauki wayar mutum an tafi da ita, in ana so a yi tracking a gano wayar ina take, ana iya ganowa, ana iya ganowa. Yanzu kwanan nan ga Dr. Garba, Dr. Isa Garba na yaya, haka aka zo garin Guru, daga yayi wa'azi akan wata matsala aka ƙone mai mota. Haka fa ake yi fa. San tare da haka kuma saboda zalunci sai kaga kullum ahli sunna su ake wa ta'addanci, sannan kuma sai a jingina musu ta'addanci saboda tsabar zalunci. Wannan shine abin da ya faru. Saboda haka Malam Albanin Kure, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ji kansa, Allah subhanahu wata'ala ya masa rahama, Allah kuma ya sa iya wahalar kenan. Amma ga duk mutumin da isan Malam Albanin Kure, ya san hazaƙarsa da ƙoƙarinsa wajen karantarwa da ba sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kariya da hurɗarsa da mutane ta kirki, wallahi in ka ji labarin cewa ga irin kisan da aka yi wa Malam Albanin Kure, dole abin sai ya taɓa ka, kuma dole abin sai ya ɗaga maka hankali. Wannan kenan. So kwanaki na wannan maganan masu ƙwacen wayan nan, wasu suna ganin kamar na yi zafi. Ita matsala idan tana da girma ba ka sanin wato muhimmancinta da hatsarinta sai idan matsalar ta zo kanka. Da haka ni kiran da zan yi kira ne kamar haka. Shi yasa kullum nake faɗa a masu in ana zagin mu, ku zagi ya daina damun ku, maganan zagi an wuce gurin. Yanzu ga Malam Albanin Kure, ba maganan zagi ba ne, kisa ne iji ibiyo ba. To wannan in ana zagi kuna ɗalibai ba kwa iya haƙuri, ran da matsalar da ta zo wacce ta wuce zagi ita ce za ta samu malami, yaya za a yi? Yaya za a yi? To saboda haka abinda malamai suke cewa, man lam yamut bisayfi, duk mutumin da bai mutu da takobi ba, mata bi ghairihi, to sai ya mutu da wani takobin. Tanawwa'atil asbabu, asbabu ne na mutuwan suka ainihin wato nau'antu, amma wal mautu wahidun, mutuwa ainihin wato ɗaya ce. Wannan shine abinda ainihin wato ke tafiya. Allah ka jikan Malam Abdullahi Gwandu, lokacin da ya rubuta Risalatun Nasa'ihi, ya aika ma 'yan uwansa Fulani akan su tashi su yi riko da da'awar Shehu Usmanu.
Sai zamanto Malam Mustapha yana daga cikin farkon wanda suka karɓi da'awar wannan risalar tashi. Da Malam Mustapha irasu, wannan abin ya taɓa Shehu Usman a Shehu Abdullahi Gwandu, ya zo ya sake rubuta risala ta rasa ta waƙe na ta'aziyya. Yana faɗa ciki yana cewa anar iwa'uka id araka daru bi fi'aliha min annaha gaddaru. Lokaci yayi, anar iwa'uka, lokaci yayi da ya kamata dan uwa ka koma zuwa ga Allah. Id araka daru, lokacin da wannan gidan na duniya take nuna maka bi fi'aliha, da yawan aikin da take yi, min annaha gaddaru, cewa tana da yawan tadda alƙawari, ba ta cika alƙawari. Sai ya ce darun ya mutu biha habibuka la tarun farhan bidari safuwa akdari. Gidan da kana ji kana gani babban masoyinka zai mutu. Sai ce to kada ka nemi farin ciki na dindindin ga gidan da yake fiyo watanta suwa watanta farin watanta ma gurɓatacce ne. Sai ce lakin na hada lam yakun bid'an biha qad mata fiha qablahu al-akhyaru. Yace lakin na hada, wannan abin da ya faru na mutuwan Malam Mustafa, sai ce lam yakun bid'an biha, ba wai shi ba ne farko, ba yanzu aka fara ba. Lam yakun bid'an biha, sai ce qad mata fiha qablahu al-akhyaru. Gabanin a kashe Malam Albanin Kure, al-akhyaru zababbu wayanda suka gabata wanda muke kyautata musu zato, irin su Malam Albani, su Malam Jafar, an musu irin wannan kisan. Sai ya ce wala sawfa tamdi mislahum wa tazuqu ma qad zaqahu al-akhyar wal ashrar. To wallahi da sannan kai ma zaka wuce lahira, kuma wallahi sai ka ɗanɗani wato abin da asharari suka ɗanɗana lokacin mutuwa ko mutanen kirki. Ba abu ba ne wanda zai ainihin wato ƙyale ka. Ya faɗi sifofin Malam Mustapha na kirki, haka muwa muke faɗan yanzu abin da muka sani na kirki akan Malam Albanin Kure, har ya je inda yake faɗa cewa ma da lahwal jahiliyyati qad min halis siba hatta atal inzaru. Malam Mustapha ya ce bai taɓa kutsa ma wasa na jahiliya ba tun yana a hali na yarinta, adda abin da Allah ke wa ɗan adam gargaɗi da shi na mutuwa na farfara. To haka Malam Albanin Kure ita so. Shi yasa sai ya ce wala qad faqattu akan habiban nasirin fi dinina idza a'wadal ansaru. Yace na rasa babban masoyi mai taimako cikin addinin ma a daidai lokacin da addinin yake buƙatar wanda za su bashi ainihin wato gudunmawa.
Amma Allahnka yana kiran ka yana cewa hayya alal salah, hayya alal falah, kana zaune wai kana abin da kai sai ka gama, sai ka gama. A to shi Allah yana wasa da kai ne? Allah ya ba wasa da kai. To da haka duk uzurin da kake ka bari ka je kai sallah. Aka ce margabata da zaran an kira sallah ko gatari mutum ya daga ko yana ji an kira sallah sai ya je gatarin, ba zai karasa wannan abin da yake ba, zai je sallarsa, ya sallah sai ya dawo. Wasu lokaci ne za a ce an yafe maka sallah. Mara lafiya yana kwance a asibiti, in dai hankalin shi na nan ba ya yafe mai sallah ba, kuma dole yi ta lokacin ta. Me yasa aka ce idan matafiyi zai za ka yi tafiya kana tunanin za ka iya samun matsala, kai jam'u suri, ka haɗe azza da la'asa ba duk saboda kan lokacin ya fita ne baka yi ba. Me ahali yake cewa ka taho za ka yi sallah, za ka yi alaula, sai ka ga cewa lokacin sallah saura minti 5 ya fita. Wanda kana tunanin cewa idan za ka yi alaulan har idan har za ga ruwa kana gani fa, amma in har za ka yi alaulan to zai ja maka fitan lokacin, sai aka ce ka bar alaulan ka yi taimama. Ga ruwan ka bar ruwan ka yi alaula ka yi taimama dan ka cimma wannan lokacin kafin ya fita. Ka duba muhimmancin magana lokaci. Kuma wallahi ina so in gaya maka wani abu ko sirrin da zaka samu na albarkar rayuwarka da ta iyalinka, ku kula da sallah, ita ce albarkar. Wallahi duk wanda kaga yana kula da sallah akan lokaci, za ka ga rayuwar shi albarkar ta ma ta yake. An fahimta? Ya ka yi ya mutu ne? Albarkar ta ma daban yake. Wallahi duk wanda za ka ga yana kula da sallah a matsayinka na magidanci, ka shiga gida lokacin sallah ya burka tashi ka je ka yi, ka dawo ka sa iyalanka su yi sallah. Wannan shine sirrin albarkar rayuwar gidanka da rayuwarka da rayuwar zuriyarka. Amma duk mutumin da ya tozata sallah, Wallahi duk abin da ya sa a gaba zai albarka ba. Fa khalafa min ba'dihim khalfun ada'u salata wa taba'u shahawat. Allah ya ce fa sawfa me yalqauna gayya. Wallahi ana samun albarkar rayuwa ne cikin abubuwa guda biyu. Ana samun albarkar rayuwa cikin abubuwa nawa? Na farko cikin kula da sallah akan lokacinsa. Na biyu cikin biyayyar iyaye. Malamai suka ce duk wanda ya shiga matsala a rayuwa, duk wanda kaga rayuwar shi ta lalace, to ya dubi abubuwan nan guda biyu ko da matsala. Duk wanda kaga rayuwar shi ta gyaru, to ka duba cewa za ka ga wannan abubuwan guda biyu ba sa baya wasa da su. Ina maganar gyaruwar rayuwa ingantacciya, ba ta goge ba, ba ta ƙarya ba. Maganar ingantacciyar rayuwa, kaga mutum da rayuwar shi ta gyaru, yana cikin abubuwa guda biyu. Cewa suka yi duk mutumin da yake kula da wannan ba zai yi rashin arziki ta tsiya ba. Suka ce na farko ka kula da sallah akan lokaci, na biyu ka kula da haƙƙin iyayenka. Aka ce ya ce dalili kuwa, suka ce dalili kuwa shine faɗin Allah. Annabi Isa da Allah ya tashi maganarsa ya ce wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiya. Na zamanto mai biyayya ne ga mahaifiyata. Dalilin haka Allah bai sanya ni jabbari kuma shaqi marashin arziki ba. Ashe daga cikin abin da ke kawo tsiya a rayuwa akwai tsiya tsiya da iyayenka. Suka ce na biyu kuma kula da sallah shine faɗin Allah cikin suratul Taha, wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqan nahnu mi narzuqu wal aqibatu lil muttaqin. Allah ya ce kai sallah ko kuma ka umarci iyalanka da su kula da sallah. Wastabir alaiha, kuma ku jure akai, ku tsaya ka'in da na'in duk lokacin ka yi ta, ka yi ta kuma akan lokaci. Yace batun maganan arziki kar ma ka yi magana, Allah ya ce mu ne za mu baka. Allah ya ce kuma wal aqibatu lil muttaqin, kuma ƙarshen lamari yana ga wanda yake tsoron Allah. Haka malam duk abin da kake in ka ji an kira sallah ka hakura ka je ka yi, cikin nan ne albarkar take. An fahimta? Ko sana'a kake yi, je kula ka ga wanda suke sana'a suke kula da sallah, ka ga ya sana'a su take. Akwai wanda ko me kake so a shagon sa wallahi ba zai baka ban lokacin sallah yayi, sai ya dawo. Ko ba haka ba? Yanzu wayannan kiristocin da suke da ranar Lahadi ko me kake nema sai dai ka mutu. Ba kula shago suke ba? Su tafi wa wajen bautan Allah, kuma bautan ma ta ƙarya, amma sun bata muhimmanci. Amma kai sallah ka ji bashi wa muhimmanci. To saboda haka sai an kula da wannan, yana daga cikin dalili da yasa kula da sallah ya zama wajibi. Saboda wayannan dalilan. Wa anhu aidan qala, ya ce su'ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ammi an waqti salawat, an tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam game da lokutan sallah, fa qala, ya ce waqtu salatil fajr, lokacin sallan asuba, ma lam yatlu'a qarnu shamsi al-awwal. Lokacin sallar asuba shine matuƙar kahon rana bai fito ba na farko. Waqtu salatu zuhri, lokacin kuma sallar asuba a zuhur azhar, idza zalati shamsu, idan rana ya riga ya gushe, min batni sama, daga cikin sama, tsakiya kenan ko daga tsakiya, in rana ta zo tsakiya ta dan gota, to azhar yayi. Ai kana iya gane.